Addu'o'in da kuka yi mana akan abin da ya faru a Hizba ya yi tasiri. Kuma alhamdulillahi aiki ya ƙara ƙarfi, ya ƙara kyau. Jihohi yanzu da yawa mun yi magana da gwamnan Yobe, ina jin ma a cikin watan azumin nan zai kafa hukumar Hizba. Ha an kai majalisa an yi doka. Gwamnan Zamfara shi ma ya zaburar da Hizba, ya haɗa ni da kwamandan ya zo mun ƙara wato abin nan ɗinsu. Haka gwamnan Katsina shi ma na je mun zauna da shi, ya zaburar da hukumar Hizba. Jihohi da dama yanzu hukumar Hizba an tayar da ita bacci, ana nan ana ta aiki. Kuma hatta wannan abubuwan da muka yi na Dangote ɗin nan, mafi yawa a hannun hukumar Hizba na waɗannan jihohi muka danƙa rabon waɗannan kayayyaki. To kun ga wannan ya nuna mana cewa abin nan da ya faru, ɗan break ɗin da aka samu ya yi tasiri, kuma sai ya ƙara bunƙasa abin da kuma ƙara tasirin abin. Kuma ya nuna mana Hizban nan ashe ba ta Kano ba ce, ba tawa ba ce, ba ta gwamna ba ce, ta Allah ce da manzansa tare da goyon bayan al'ummar musulmi. Domin kowa sai ya shiga, kowa sai ya magana. Ta nan muka gane wato mun ƙara samun ƙarfin gwiwa. Kuma a ci gaba da mana addu'a, akwai tsare-tsare da za mu fito da su sababbi waɗanda za su ƙara taimakawa wajen hana da shiryar da kuma ɗora 'ya'yanmu a kan tafarki, wanda kuma hakan ya kawo mana tasiri sosai. Don washe gari bayan wannan abu da ya faru, har 'yan daudu sun ɗauki kulake da sanduna da gorori da adduna sun kai hari ofishin Hizba, suka faffasa ofishin Hizba. Amma a daren ana cewa na dawo, duk aka danko su gaba ɗaya. Kuma yanzu da yawa suna ta zuwa suna ce min sun tuba, suna ta zuwa suna ta tuba, muna ta rubuta. Na yi wani fom sunansa "Na tuba na daina". Dama na sanar cewa na ba da sati 2, duk wanda yake son ya tuba tsakaninsa da Allah, ko mace ko namiji, wanda Allah ya jarabce shi da wani abu mummuna, ya zo mu masa interview, mu ba shi fom ya cike, mu mai da shi wajen iyayensa, mu koya masa sana'a, sannan kuma mu taimaka masa ya samu aikin yi. Wanda yake bukatan karatu a mai da shi makaranta ya ci gaba da karatu. Wanda ko bayan sati 2 ya ci gaba da baɗala, to kuma mu dakarun Hizba suna nan a ko'ina, mu 15,000 ne muke aikin Hizba a Kano, na ciki da na waje. Kuma na kai wa Giran Kadi wato ziyara, na ce masa muna samun matsala wasu ran a kotuna, ɗan Hizba bai da kotu, baya ɗauri. Kaga da wannan ne alƙalin da mun huta. Saboda haka na ce masa ya taimaka mana alƙalai su dinga ba mu haɗin kai. Na yabi alƙalan da in mun kai musu shari'a suke yin ta tsakani da Allah. Saboda haka ya ƙarfafa mana gwiwa cewa insha Allahu zai ba mu haɗin kai wajen tabbatar da cewa an tsaftace, an gyara tarbiyya, an wato ɗora mutane akan tafarkin shari'a, an kuma ba su shawarwarin da ya dace. Kuma alƙalan zai ƙarfafa musu gwiwa. Kotun da aka yi mana a Hizba kuma za a ɗaga ta zuwa upper court, upper shari'a court, yadda za ta iya karɓan kyasa-kyasai masu nauyi. Sannan kuma za a yi mana mobile court, zai zama muna tafiya da kotun tafi da gidanka, inda muka danƙe ka a nan za a yi maka tara, a nan za a ɗaure ka, a nan za ka biya, a nan za ka tafi. Wannan zai ƙarfafa, domin mafi yawa Kano nan ne matattarar. Wanda suka tashi daga Gombe Kano suke yi, daga Adamawa Kano suke, daga ko'ina har ƙasashen Afirka nan, da kawalan da 'yan daudin da karuwan duk sun mai da nan shine hedikwata. Daga nan ake rarrabawa zuwa jihohi, ake rarrabawa zuwa garuruwa. To muka tarwatsa na can, muka tarwatsa wannan tawagar da wannan gayyar da take samun ɗaurin gindi da ƙasashen Turai, a zo a yi auren jinsi, a zo a yi lalata, a yi fasikanci. Can an taya mana da 'yan Boko Haram sun hana zaman lafiya, can an taya mana da 'yan kidnapping sun hana zaman lafiya, can an taya mana da 'yan kaza. To ita kuma Kano sai ake son fasikanci ya zama ta cibiyar fasikanci. Shi yasa abin yake da wahala. Kuma wata rana sai ka ga da shugabanninmu da fasikanmu suna da alaka. To da ka taɓa fasikin sai ya kira babba a sama, sai babban kuma ya ce me ake ciki? To wannan yana cikin matsalar da muke fuskanta. Wata karuwa sai ta daki ƙirji ta dura wa ɗan Hizba ashariya, ta ce sai in sa a kore kuma daga Hizba. A kira sunan kwamandan Hizba a raraka masa ashariya.
Subhanallah.
To saboda haka sai ka ce to shikenan dai ba komai, da a cikin aiki ne.
Allahu akbar.
Dai riba aiki ce.
Allahu akbar.
Shi yasa dan abubuwan Malam Abdulwahab ya ji wata aida ta dinga dura ashariya, ta dinga dura, sai kira ne ce kai na ji wata mata, wannan ya kamata a kamo shi. Na ce akar makalla kenan. Na ce ai masu da'awa dama akwai waɗannan abubuwan, ka manta innaka lamajnun innaka kaza.
Akramakallah, ai wannan taki ne. Wanda suka samu aikin su karya mana zuciya shi yafi mana matsala. Amma waɗannan da muke kamawa muke ɗora su a tafarkin shari'a, dan sun yi zagi ko sun yi yabo ko sun ce ba daidai ba, wannan bai dame mu ba. Amma muka ji cewa ba mu da support daga waɗanda suka ba mu aiki, to nan ne zuciyarmu take yin laushi.
Ƙwarai da gaske.
Amma in aka baka ƙarfin gwiwa cewa a kama kowa, a taka kowa, a dakatar da kowa, a tsare kowa, a hukunta kowa, doka ta aiki akan kowa, kuma law enforcement haka yake ko ina a duniya, ba shi da daɗi. In dai an ce ka tilasta mutane su bi doka, to dole ne sai rai ya ɓaci. Dan wani zai bi dokar da daɗin rai, wani ba zai bi da daɗin rai ba. Wani ko cewa kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ne ainihin wato 'yan Hizba, mun zo ainihin wato muna lallashin ku, ainihin wato ga mota nan, ainihin wato saboda an same kuna laifi ko za a ɗan daure a shiga, ga ma 'yar fulawa ta gaisuwa. Sai ya ce da kai da fulawan da kwamandan da hizban da kaza da kaza. Akwai waɗanda ma ka dinga fasa musu kwalbar giya aka. Duk ba ma nuna waɗannan hotunan 'yan hizban da suka je aka kewaye su, aka dinga ɗaukan kwalbar giya ana fasa musu a kansu ya tsatsage, jini ya dinga zuba. Akwai waɗanda aka yi musu ƙofar rago aka dinga saransu, jini yana zuba. Duk muka kwashe su, muka je muka ɗinɗinke kan, muka sassa musu magunguna, muka ce kada wannan labarin ya fita, domin zai iya zama yaƙi. Wasu masu kishin addini suka ga abin da aka wa 'yan hizban nan, za su iya cewa su je su ramuwa. Saboda haka ku yi haƙuri, ku dama aikin ku kenan, mu ja musu aya, mu ja musu hadisi, mu kulla abin. Amma mu da mun yi, mun ɗan ɗauki mutum mun cilla shi a can ko mun cilla shi a can, shikenan sai kaga an ɗauka sai a yaɗa. To akwai makiya addini daga ƙasashen waje, sai zo su ga cewa Hizba bata kyauta ba, ta kai wa ɗalibai hari. Yanzu abin da muka gano, mafi yawa wasu ɗaliban da suke zuwa jami'a suna jami'ar, amma kuma ID card ɗinsu na jami'an shine lasisin karuwancin. Wasu kuma ID card ɗin nan shine lasisin su na fashi da makami. Sun samu admission a jami'a, sannan suna fashi da makami da rana, da daddare suna karatu a jami'a. In ka kama sai ce ɗalibi ne, in ka kama ta sai ce ɗaliba ce. Nan da nan sai student affairs su bugo waya, an kama musu ɗalibai. Mu ko mun san ba ɗaliba muka kama ba, don ba a cikin jami'a muka kama ta tana karatu ba, ba a hostel ɗinsu na jami'a muka kama su ba. Gida za a yi a cikin gari sai a kira shi hostel, sai a haɗu da karuwai, ana karuwanci ana karatu, muna bara muna to irinsa suke yi.
Subhanallah.
Sai kaga kuma sai a haɗa mu da jami'o'i cewa muna kama musu ɗalibai. To irin waɗannan abubuwan shine wahala aikin akrama kalla.
A da akwai wala.
Akwai buƙata a ci gaba da addu'a da goyon baya. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya fiye nan kurakuran mu, shehi namu Allah ya ƙara masa lafiya da albarka da imani da juriya da jajircewa. Irin waɗannan malaman kaɗan muke da su a Najeriya. Saboda haka sai mun yi ta ririta su, mun yi ta musu addu'a, mun yi ta ba su support, mun yi ta ƙarfafa musu gwiwa, domin akwai buƙatar wa'azi a wannan zamanin, akwai buƙatar karantawa, akwai buƙatar jan hankali, akwai buƙatar faɗakarwa. Allah kuma ya mu ikon aiki da wannan.
Amin malam.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.